Hukumar zaman lafiya ta Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. An samu barkewar gobara a sansanin 'yan gudun hijira guda da ta laƙume matsugunai 76 na 'yan gudun hijira a jihar Yobe da kashe dabbobi. Lamarin da ya faru a sansanin 'yan gudun hijirar da ke ƙauyen Ngama a ƙaramar hukumar Gujba ya bar 'yan gudun hijira da dama da suka riga suka shiga mawuyacin hali ba tare da matsugunai ba cikin ƙaƙanikaye, ciki kuwa har da asarar dabbobi, abinci da sauran muhimman kayayyaki. Rahotanni sun ce binciken farko ya nuna cewa mutum guda ya samu raunuka kuma an kwantar da shi a asibiti, yayin da wani gida ya ƙone ƙurmus. Ƙungiyoyi masu kishin ci gaban arewacin Najeriya da suka hada da ACF da Gidauniyar Tunawa da Sardauna da kuma Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa sun sha alwashin sake haɗa kai waje guda domin tunkarar matsalolin da yankin ke fama da su tun bayan mutuwarsa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto shekaru 60 da suka gabata. Kan haka suka ce za su gudanar da wani babban taro a cikin wannan shekara da zai haɗa masu ruwa da tsaki na yankin domin lalubo hanyoyin da za su bi tare da tunkarar matsalolin da yankin arewacin Najeriya ke fuskanta.
RFI.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum miliyan 50 ne ke fuskantar barazanar yunwa, musamman a ƙasashen da ke yammacin Afirka, sakamakon da ke wanzuwa a yankin shi ne haifar da janyewar tallafin da ƙungiyoyin bayar da agaji ke baiwa, wato ke kaiwa, abin da ake ganin ya haddasa matsalar yunwa ainun. Babban jami'in hukumar Jean Martin, ta cikin sanarwar da WFP ta fitar, ya ce a yammaci da kuma tsakiyar Afirka mutum miliyan 55 za su fuskanci ƙarancin abinci a tsakanin watannin Yuni da Agustan 2026. Jagoran adawar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya ce jam'iyyarsa za ta ƙaurace wa zaɓen 'yan majalisa da na gundumomi na wannan shekara bayan da ya zargi gwamnatin ƙasar da ƙoƙarin ƙwace ikon majalisa. Wata sanarwa da kakakinsa ya fitar, Ciroma Bakari, wanda ke zaman gudun hijira a Gambia, ya ce mambobin jam'iyyarsa ta CNSF ta ko kuma kowace jam'iyya ta siyasa da ke shirin shiga zaɓen za su zama masu goyon baya ga rashin gaskiya. Matakin na zuwa ne daidai lokacin da wasu rahotanni ke cewa Issa Tchiroma Bakary na duba yiwuwar komawarsa Kamaru bayan ya tsere zuwa Gambia yayin da ya ikirarin lashe zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Wanda wato shi Bakari, wanda ke kiran kansa da shugaban Kamaru na gaskiya, ya jaddada cewa ba shi da niyyar sarayar da nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. Sai da duk da zarge-zargen makudi da rashin gaskiya a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a bara, kotun tsarin mulki ta Kamaru ta bayyana Paul Biya a matsayin wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Donald Trump na Amurka ya naɗa tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair cikin mambobin hukumar zaman lafiya ta Gaza. Jerin sunayen ya kuma hada da sarkin Mr. Trump Jared Kushner, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma wakilin Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da kwamitin Falastinawa da aka kafa domin jagorantar Gaza bayan yaƙin ya fara aikinsa a Alkahira. Har-haren Isra'ila sun ci gaba da haifar da asarar rayuka a zirin Gaza, inda aka rawaito cewa akalla Falastinawa 463 ne suka mutu tun lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a watan Oktoban bara. An kashe aƙalla mutum 71,455, kuma sojojin Isra'ila sun jikkata 171,347 a faɗin Gaza, wato tun daga watan Oktoban 2023. Jimillar mutum 1,139 ne suka mutu a Isra'ila a har-haren ranar 7 ga Oktoban 2023, kuma an kama kimanin mutane ko kuma garkuwa da mutum 200. Adadin sojojin Isra'ila da ke fama da matsalar cutar damuwa da kashe kai ya ƙaru matuƙa tun bayan harin ƙasar Yahudawa, wato harin da ƙasar Yahudawa ta kai Gaza shekaru 2 da suka wuce, wanda ya samo asali bayan harin da Hamas ta kai wa kudancin Isra'ila a ranar 7 ga Oktoba. Rahotanni na baya-bayan nan daga ma'aikatar tsaro da kiwon lafiya a Isra'ila sun yi cikakken bayani game da karuwar matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa tsakanin sojojin ƙasar sakamakon yadda ƙasar ke ci gaba da fada a Gaza da Lebanon da kuma rikici da Iran ke ƙara kamari. Yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ya faɗaɗa cikin sauri wajen faɗaɗa kai har-hare kan iyaka tsakaninta da dakarun Hezbollah na Lebanon, tare da girke ɗaruruwan sojoji da sauran jami'ai a dukkanin ɓangarorin biyu da ke zaman wato zama mummunan faɗa a tarihin ƙasar.
Sojojin Isra'ila, kamar yadda muka ce, sun kashe Falasɗinawa sama da 71,000 a zirin Gaza. To labarin kenan a halin yanzu, za mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Mu Zagaye Duniya, wanda bisa al'ada ke waiwaye game da muhimman